Ɗan jarida, abinda 'yan majalisu guda tara suka yi a jiya, tabbas sun yi daidai, kuma sun yi abin da ya kamata a taɓa musu, kuma sun yi abin da ya kamata duk wani mai kishin demokuraɗiyya, duk wani mai kishin arewa, duk wani mai kishin jam'iyyar PDP, duk wani mai kishin haƙƙin ɗan adam to ya taɓa ma wa'annan mutane da suka zo su neman ma kansu da kansu 'yancin kansu. Tarihin Najeriya, wasu jiha ta taɓa jin an yi wannan kama karya da cin kashi irin jihar Zamfara? Kaga wannan al'amari ne na duba, kuma wayannan 'yan majalisu, wallahi duk wanda ya ce an yi musu adalci ko ya kalli abin da suka yi ba daidai ba, wallahi ya kai azzalumi, kuma ya kai mutumin banza, kuma ya kai mai rashin son kishin al'umma. Wannan shine gaskiyar magana, malam ɗan jarida. Dama duk lokacin da kai abu ba kan doka ba, to kakkai tunanin kai in an yi abu ka zo ka kawo magana doka ba ta ce ba. Kai doka ta ce kai haka nan, ɗan jarida? Kai wace doka ta ce kai na cikin ɗan majalisa shekara 1 wata 3 ka riƙe mai haƙƙi? To yau in sun zo sun buɗe tasu majalisa, sai a ce doka ba ta ce ba. To dokar ta mahaukata ce? Doka ta ba da dama a da riƙe 'yan majalisa albashi shekara 1 da wata 3. Su ma doka ta ba su dama su buɗe tasu majalisa, kuma su gudanar da spika, kuma su ƙaddamar da spika. To ka sai a tsaye da 'yan spika biyu a jihar Zamfara, a tsaye da 'yan majalisa biyu jihar Zamfara. Haka ya kamata a yi har lokacin da tenuwa ta zo ƙarshe.
A sarkin yaƙi, muna yi maka barka da sake kasancewa da tashar Fara'a TV a cikin wani sabon shirin na Farar Aniya Laya.
Malam Nura, barka da kun barka da ƙoƙari.
A ci gaba da jerin gwanon tattaunawar da wannan tasha ke yi da kai, a yau ma gashi ka sake kasancewa cikin shirin.
To, da farko sunana Mustapha Umar Karaduwa, wanda aka fi da Canji na sarkin yamman Sokoto, kuma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, kuma ɗan gwagwarmaya.
Kuma sarkin yaƙi, kacokan bari shirin namu ya je kan dambarwar siyasar jihar Zamfara, musamman irin yadda kake bibiya kuma kake kallon yadda take wato gudana, musamman abin da ya shahi dambarwar 'yan majalisun dokokin jihar Zamfara, wanda a wannan lokaci a wannan 'yan majalisu waɗanda za a iya cewa an dakatar da su sama da shekara ɗaya da ta gabata, Najeriya ko kuma a ce ba a saba gani ba na jihohi a ga wato jiha ɗaya amma tana da zauren majalisa guda biyu. A wannan 'yan majalisu guda 10 waɗanda suka koma guda tara yanzu, bayan da ɗaya daga cikinsu ya ba da haƙuri ya koma zauren majalisa domin ci gaba da zama domin kare muradun al'ummar da yake wakilta. Sai ga shi baya-bayan nan yanzu a wani faifan bidiyo wanda ya karaɗe kafofin sada zumunta, aka ga waɗannan dakataccen 'yan majalisa guda tara wato su ma sun kaddamar da tasu majalisa wato a jihar Zamfara, wadda kuma suka naɗa Honorable Bashiru Aliyu Gumi a matsayin shugaban majalisar tasu. Shin ya kake kallon wannan dambarwa ta 'yan majalisun dokokin jihar Zamfara?
To, da farko dai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah kai mana tsari da tsarin ka, kuma kai mana gata da gatan ka. A ɗan jarida, abinda 'yan majalisu guda tara suka yi a jiya, tabbas sun yi daidai, kuma sun yi abin da ya kamata a taɓa musu, kuma sun yi abin da ya kamata duk wani mai kishin demokuraɗiyya, duk wani mai kishin arewa, duk wani mai kishin jam'iyyar PDP, duk wani mai kishin haƙƙin ɗan adam to ya taɓa ma wa'annan mutane da suka zo su neman ma kansu da kansu 'yancin kansu. Ita dai gaskiya guda ce, kuma daga ƙinta sai ɓata. Na farko, mutanen nan yau suna da shekara 1 da wata 3 an dakatar da su, babu albashinsu, babu duk wani haƙƙi, kuma al'ummar da suke wakilta babu mutum guda mai wakiltar su a wani wuri. Duk bala'ukan da mutanen nan suka faɗa, ba mai kai musu agaji. Mafi akasarin 'yan majalisar nan da aka dakatar, yankunan su ne ake kai hare-hare ana kashe musu mutane, amma yau mutanen su ba su da wakili. Malam Nura, mun daɗe sama da shekara guda muna kiraye-kiraye, muna ce ma mai girma gwamna ya dubi girman Allah, ya dubi girman Allah don daraja Annabi Muhammadu Alƙur'ani, ya mai da 'yan majalisar nan ya ba su haƙoƙinsu. Amma an samu 'yan fada, 'yan bani na iya, 'yan iya yi, 'yan lisu sun taho sun rikita majalisar gaba ɗaya, sun hana gwamnan ya yi abin da ya kamata. Yanzu har ga abin da muke gudu yana son ya afku, domin wannan abu da ya faru yanzu, to idan ba a yi hankali ba, wallahi abin wuce wuri zai ya kai inda ba a tunani, wanda ba muna fata haka ba, domin mu da ra'ayinmu ne da ba amma kai ga haka ba. Da tun san da muke kira, da tuni an kira mutanen nan Abbas haƙoƙinsu. Na farko, a yi aiki da wa'yan majalisun nan, zaɓa su aka yi, ba za a fantimin ba ne, ƙuri'ar talaka ta kawo su.
Duk tarihin Najeriya, wacce jiha ka taɓa jin an yi wannan kama karya da cin kashi irin jihar Zamfara? Kaga wannan al'amari ne na duba. Kuma wayannan 'yan majalisu, wallahi duk wanda yake an yi musu adalci ko ya kalli abin da suka yi ba daidai ba, wallahi ya kai azzalumi, kuma ya kai mutumin banza, kuma ya kai mai rashin son kishin al'umma. Wannan shine gaskiyar magana, malam ɗan jarida.
To amma sarkin yaƙi, kana ikirarin cewa sun yi da a kundin tsarin mulkin Najeriya bai ba da damar cewa a samu majalisu guda biyu a jiha lokaci ɗaya ba. Baka ganin wannan kamar wani sabon rikici ne kamar ya sake bulwa tsakanin su waɗannan majalisu na dokokin jihar Zamfara?
To ai da ana aiki da kundin tsarin Najeriya, da baka dakatar da ɗan majalisa shekara 1 da wata 3 ba. A cikin kundin tsari na Najeriya, a kawo mana inda kundi ya ce a dakatar ɗan majalisa shekara 1 da wata 3 kuma ba tare da haƙƙi ne ba. A kawo mana inda ya ce. To in ko babu shi a kundin tsari aka yi, to su ma sun yi a matsayin an yi musu kama karya. In ko akwai inda doka ta ce a yi musu haka nan, to su ma akwai inda doka ta ce su yi haka nan. Dama duk lokacin da kai abu ba kan doka ba, to kakkai tunanin kai in an yi abu ka zo ka kawo magana doka ba ta ce ba. Kai doka ta ce kai haka nan, dan jarida? Kai wace doka ta ce kai dakatar dan majalisa shekara 1 wata 3 ka riƙe mai haƙƙi? To yau in sun zo sun buɗe tasu majalisa, sai a ce doka ba ta ce ba. To dokar ta mahaukata ce? Doka ta ba da dama a da riƙe 'yan majalisa albashi shekara 1 da wata 3. Su ma doka ta ba su dama su buɗe tasu majalisa kuma su gudanar da spika kuma su ƙaddamar da spika. To ka sai a tayi da 'yan spika biyu a jihar Zamfara, a tayi da 'yan majalisa biyu jihar Zamfara. Haka ya kamata a yi har lokacin da tenuwa ta zo ƙarshe. Shi ya kamata a yi. Kuma kuɗin 'yan majalisa ba gwamnatin jiha ya kamata ta biya ba, gwamnatin jiha hannun gwamnati yake shigowa ba na jiha. Yanzu sun dawo majalisa, kuɗaɗen su gwamnatin tarayya ta maida musu kuɗaɗen su. Wannan shi ne magana ta gaskiya domin a ci gaba da jiha aiki, domin su je su ma su wa al'ummar su da suka zaɓo su ayyuka. Wannan shi ya kamata a yanzu a mai da hankali wannan wuri kawai. Me ya kamata a yi? Eh, to bari a je a yi a mutanen nan su ma su je su taimaki al'ummar su, mutanen nan su ma su koma yankunan su su taimaki yankunan su, tunda zaɓaɓɓu ne. Wannan shi ya kamata a yi, domin mu abin da muke tsoro tuntuni irin wannan muke tsoro. Amma ai cewa aka yi ba mu iya ba, cewa aka yi haka wuta muke yi, cewa aka yi ba daidai ba ne, cewa aka yi 'yan majalisar ba kowa ba ne, cewa wai wanda ya shigo cikin gwamnati jiya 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 jiya, wai ya kalli ɗan majalisar da ya tafi ya takara cikin gwamnati mai mulki, cikin gwamnati mai mulki, ya ci zaɓe ya kada gwamnati mai mulki, wai ya ya kalli wannan idon ɗan majalisa ya ce mai wai ba kowa ba ne. To tun da ba kowa ba ne, kai a kowa a gwamnati, hana mun shiga majalisa, ko ka ce yau ka kai su gidan yari, ko ka ce yau ka kore su kwata kwata ba su ƙara zama 'yan majalisa. Kaga tun nan sun nuna maka cewar kai ne ba kowa ba a gwamnati, sun nuna maka kai ne ba kowa ba a gwamnati, sun nuna maka Najeriya ma ta san 'yan majalisa kowa ne, kuma ta san 'yan majalisa komi ne, domin duk duniya da 'yan majalisa ake gadara. To wani sakare soko su je kana aika wai ya tawaye ce wai wallahi 'yan majalisa ba kowa ba ne, ba su da kowa. To kai mai kowai, to ko da majalisa mu gani. Kuma ina kira ga jami'an tsaro, kada a yi amfani da su su taka dimokuraɗiyya, kada a yi amfani da su su hana mu shiga majalisa. Idan gwamnatin jiha ta yi amfani da jami'an tsaro, a tuna gwamnatin tarayya ita ma za ta yi amfani da jami'an tsaro ta ce a ba 'yan majalisar nan kariya, domin suna da dama a ba su kariya, 'yan majalisa ne zaɓaɓɓu. To kwaka rigima sai in an nemi a haɗa ta, amma in ba a nemi a haɗa ta ba, an san hanyar da za a bi a kashe rigimai. Ina manyan ƙasai, ina jigajigan manya, ina malaman ƙasar nan, ina 'yan gwagwarmaya? Me yasa ba za ku mai da hankalinku a je a kashe wannan wuta ta jihar Zamfara ba? Sai an sa mata dokar ta ɓaci sannan ku dawo kuna waɗin a'a ai mun ba da shawara ba a bi ba. Wacce shawara kuka ba da? Yanzu ya kamata ku kira gwamnan nan. Ina kira ga mai daraja gwamnan jihar Bauchi, gwamnan gwamnoni na PDP, ya gaggauta tafiya jihar Zamfara. Matsayin shi da muka san shugaba ne mai son al'umma, shugaba ne mai son ci gaban arewa, ya tafi ya shiga tsakani da gaugawa domin a taka mu wannan wuta tana kuma a yi mata ruwa. Idan ba a yi mata ruwa ba, wallahi abin da ya faru Rivers shine zai faru Zamfara. Sai dai mu ci Allah
ya yaƙi. Ana kallon wannan kumfan baki da kake yi kamar shine ya ƙara zo ga 'yan majalisun nan sun ka aiwatar da wannan aika-aika, kamar yadda masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suke kallo. Kamata ya a ce in ma wani abu ne idan a shawarce kake ba da shawarar cewa ga abin da ya kamata, sai wanda shi ne ake ganin mahita, ba a zo a raba ita wannan majalisa kamar gida biyu ba.
Duk mai hankali Najeriya kaf, duk mai ilimi ya san sarkin yaƙi ya taka rawa Ta sasanci, ta a sasanta, ta a sulhu tsakanin 'yan majalisa da mai girma gwamna. Duk gidajen rediyon Najeriya da gidan TV inda na shiga na roƙa, abin da nake cewa, mai girma gwamna, ka dubi girman Allah, don daraja Annabi Muhammadu Alƙur'ani, don daraja iyaye, don daraja wanda ya baka mulki, mai girma gwamna, ka ba 'yan majalisar nan haƙoƙin su koma majalisa. Wannan shine ruruta hitina ɗaya. Na biyu, na ƙalubalanci kowa Najeriya, duk wanda ya san akwai inda ya taɓa cewa mai girma gwamna dole dole kamar da 'yan majalisa ko mai ma kaza, idan bai hidda wannan faifan bidiyo ko audio ba, Allah shi san mini gare shi. Na uku, yau a Najeriya kaf ɗinta babu wanda ya taka rawa ta a samu zaman lafiya tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da 'yan majalisar jihar Zamfara wanda ya kai sarkin yaƙi duk Najeriya. In ku akwai shi, a gaya mishi. Amma shin da na taka rawa na roƙo, shin an bi roƙon? Shin an yi abin da muka ce? Abin da aka ce, mu ba kowa bane, mu ba komi bane, mu ba mu da komi, mu ba mu da 'yan majalisa, mu mu da 'yan majalisa. Me ya kai mu cikin wannan magana? Maimakon a dubi maslahar da muka kawo a yi aiki da ita, a sai aka ce a yi mutum ba kowa bane. Yanzu a halin da ake ciki ma, a halin koyaushe a kama ni a kunta ta mini saboda ɗai na ce abin da aka wa 'yan majalisa ba daidai ba. To yau wani ya kalle ya ce wai mun taka rawa ta a rubuta tana ai ka san ya kai munafikin Allah, ya kai azzalumi, ya kai matsiyaci, kuma ya kai macuci. Wannan shine gaskiyar magana.
Sarkin yaƙi, mai akuwa ta afku, yanzu menene mafita?
To, abin da an mafita ba ko mun faɗi bayan ta ake ba, saboda mu an ce ba kowa bane a gwamnatin, amma dai ko da ba kowa muke ba, muna iya ba da shawarar kuɗi ko za ta yi aiki yanzu. Abin da muke so da farko dai, manya-manyan duk wani babban ɗan siyasa da ke jihar Zamfara kaf, PDP kake, APC kake, APGA kake, mai kare kake yi, ɗan ba ruwanmu ne kai, jihar Zamfara jihar kace, mahaifarka ce, mahaifin mahaifanka ce, nan iyalinka suke, nan 'ya'yanka suke. Idan ta faɗa fitina, to kai ma ka faɗa fitina. Idan ta zauna lafiya, kai ma ka zauna lafiya. Yanzu a aje magana adawa, a aje magana jam'iyya, a dubi jihar za a kalla. Duk wani jigon ɗan siyasa mai son ci gaban jihar Zamfara, to yanzu ya aje komi, ya mai da hankali ne ga harkar 'yan majalisa, ya mai da hankali ne ga harkar mai girma gwamna. Su taho su taru gaba ɗayansu, su zauna teburin shawara, a nuna inda mai girma gwamna ya kuskure, a nuna inda 'yan majalisa suka kuskure, a ja layi, a tsaya daga haka, a maida ma 'yan majalisar nan haƙoƙinsu, a maida majalisar nan guda ɗaya, jihar Zamfara su zauna lafiya. Domin yanzu idan suka ce a'a, ai mu ɗan adawa ne, ba mu sa bakin mu, to ba kishin jihar Zamfara za a yi ba. Amma in kishin jihar Zamfara za a yi, kowane jigo ya zo ya sa kai ne cikin wannan sasanci, a tabbata an kashe wannan wuta, don wallahi wannan wuta ta kama gabas, wallahi ta kamo yamma, kuma gabas ta yi. Idan ba su sauri suka yi mata ruwa ba, wallahi wanda wannan wuta za ta ci, Allah kaɗai ya san shi. To muna roƙon su don daraja Allah da Annabi, duk wani jijjigin ɗan siyasa a jihar Zamfara ya aji jam'iyya, ya aji adawa, ya aji ƙiyayya, ya kalli jiha ta, su dawo su zauna su kashe wannan wuta da ta ruru. Ai sauri a sa mata ruwa cikin kwana 2 3, a yi mata ruwa yadda al'umma ke son gani. Bar tabbata haka nan ba. In ko ba a yi mata ruwa ba, wallahi wa'anda wutan nan za ta ci, wallahi yawa gare su, wallahi yawa gare su. Wannan mu shawar da muke badawa kenan.
Sarkin yaƙi, a ƙarshe idan baka minti 2 ko minti 1 kacal, me za ka rufe?
To, a ƙarshe abin da zan rufe dai shine in ƙara roƙo. Mai girma gwamna, ka dubi girman Allah. Mai girma gwamna, ka san Allah ya baka mulki. Mai girma gwamna, ka san da cewar kai matsayinka musulmi gaba da baya, ka san abin da a haƙƙin wani, ka san abin da ba haƙƙin wani ba. Mai girma gwamna, wannan wuta kai kaɗai ƙasar ranta kana iya kashe ta. Yanzu nan mai girma gwamna kana iya kashe wutan nan. Don Allah da Annabi, mai girma gwamna, ka sa ma wutan nan ruwa, jihar Zamfara ta zauna lafiya. Ka sa ma wutan nan ruwa, majalisa ta koma guda ɗaya. Ka sa ma wutan nan ruwa, majalisar nan ta tsunke ta koma yadda aka da. Don Allah mai girma gwamna, kakka bari wannan jiha a jefa ta cikin abin da ake son a jefa ta, mai girma gwamna. Kuma al'ummar jihar Zamfara, don girman manzon Allah, duk wanda ke iya magana, wani malami ne, ɗan siyasa ne, ɗan boko ne, dattijo ne, don Allah ku sa bakin ku wannan wutar da ta huro jihar Zamfara a sa mata ruwa, don daraja Annabi Muhammadu a kashe wannan wuta. Domin wallahi in ba a kashe ta ba ta ruru, wallahi kuma in ta riga ta kama, to wallahi ba ta kasuwa, sai ta sanya gidan. In ta sanya shi kurmumus, to sannan ta mutu da kanta. Amma dai ta ruru ba mai iya kashe ta. To kamin ta ruru, don Allah da girman Allah, duk wanne faɗi a jiya gaggauta shiga cikin wannan magana a samu wannan wuta ruwa. Wannan shine roƙon sarkin yaƙi.